Ƙungiyar Adama Beverages Multipurpose Cooperative Society ƙungiya ce ta ma'aikata da ke ƙarƙashin kamfanin Adama Beverages Limited, kamfani da ke samar da ruwa da lemun kwalaba wacce aka fi sani da Faro a nan Yola, fadar jihar Adamawa. Ƙungiyar dai takan yi aikace-aikacenta, kana kuwa a duk shekara takan gaya wa membobin ƙungiyar irin nasarori da suka yi da harkan siya da sayarwa da kuma yadda suke gudanar da ƙungiyar. A bana ma ƙungiyar ta tara wasu daga cikin membobinta domin gaya musu irin nasarori da ci gaba da suka samarwa wannan ƙungiyar da ma ma'aikatan ƙungiyar. Muhammad Ɗanladi shi ke zama mataimakin shugaban ƙungiyar, kana ya jagoranci wannan zamar. Ya mika godiyarsa ne ga wasu jigajigan shugabannin kamfanin Adama Beverages na nan jihar Adamawa da irin goyon baya da suke ba wannan ƙungiyar.
Alhaji Shehu Atiku Abubakar, our father, head of sales and marketing, Mr. Solomon Adeosi, we appreciate your concern in promoting the society to a great height, and also we look forward to more of your support.
Shi ma takwaran nasu Alhaji Aminu ɗan ƙungiyar ne amma cikin kamfanin nan na Gotel Communication. Shawari ya bayar da cewar lallai fa kai wa kanka kiyamun laili domin ranar da za a ce ka bar aiki.
Reduce the collection of cash. Save your money for retirement. Do all your business to fall within the line of loan, because the loan help you build in your account. So by the time you are able to leave this place, you have enough resources to start. I wish you all the best.
Ita kuwa Zainab Bude da ke zama darekta ce a hukumar nan da take rijista ga kungiyoyi ta ce e lallai kamata wannan ƙungiyar ta Adama Beverages Multipurpose Cooperative Society tanadi wajen ajiya kodon gobe.
As I was going through, they have one challenges that they don't have place to keep their records. Why should you say that you don't have place to keep your records? You have to have a place of keeping records, because record in cooperative society is the major activities of the committee.
Mr. Giwa Osagi da ke zama shugaban wannan ƙungiyar shi kuwa bayani ya yi wa al'umma yadda irin suke samun ci gaba da nasarori da suka samu, ya kasuranta ribar da suka samu a yanzu fiye da yadda suka samu a baya.
Last year, 2021, the total income earned by the cooperative society was 4,067,473. But in 2022, it increased to 7,816,073 naira. The total expenditure for 2021 was 661,071 naira. It increased from that figure to 2,310,100 naira. Why the net profit? Though we don't say profit, we say surplus in cooperative. It was 3,406,402 naira, but it increased to 5,505,973 in 2022.
To sai mu ce Allah shi kyauta. Awwal Bubbo, Jakadiya TV daga Yola.